Assalamu alaikum. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a wani sabon bidiyo namu, wanda a yau insha Allahu mun ɗauko wasu application masu matuƙar burgewa, kuma na tabbata kuma insha Allahu za su burge ku, za su ƙawatar da ku. Don haka muna roƙon wanda bai yi mana subscribing ba ya je ya yi mana subscribe, sannan ya taɓa kan alamar ƙararrawa, yadda daga zarar mun saki wani sabon bidiyon za a sanar da shi. Kada ku manta da like da kuma share a sauran kafafen sada zumunta da muke yi. Mun gode. Waɗannan application ɗin wasunsu suna amfani ne ta ɓangaren style, wasunsu kuma music style. Ba dai sai na faɗa muku ba, don haka kuma tafi cikin bidiyon kai tsaye. Amma yadda za mu baka shawara, idan ka fara kallon wannan bidiyon ka daure ka je ƙarshe domin ganin yadda za mu aiwatar da abubuwan kai tsaye. Don haka Allah da fadar so yake ce muku a sha kallo lafiya, sannan kuma a lura da guraren da za mu shiga, domin kai ma idan kana buƙata ko kana ra'ayi za ka je ka aiwatar da naka aikin. Kamar yadda muka ji sauran masu tashoshi suna yi mana maganar cewar mu da muke da ƙananan tashoshi, cewar sai fa mutum ya yi haƙuri ya jure sannan har zai kai matakin da su kansu suka kai waɗanda suke a saman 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 saman. To don haka muhimmancin mutumin da ya ɗauki hannunsa ya yi maka, ya dangwala maka subscribing, wannan mutumi da a ce za ka gan shi mutum ne wanda ya kamata ka karrama shi, ka daraja shi, ka mutunta shi. Ko a ina ka gan shi kai masa gaisuwar ban girma da tattali da irin, ba dai zan iya fassara wannan Hausar ba. Gaskiya mutum ne mai matuƙar muhimmanci a gare ka wanda ya kamata a ce ka yi masa godiyar da ta wuce adadi. Kada kai ganin cewar a'a, wai ai kai yanzu ka wuce matakin da za ka iya dawowa ƙasa. Ba haka abin yake ba, ɗan uwa. Kamar yadda masu iya magana suke cewa a gungu yana dawowa mutum ɗaya, mutum ɗaya kuma yana komawa gungu. To haka ne gaskiya. Idan ka kai mutum miliyan 100 a tasharka, to wallahi bai kamata kai alfahari cewar idan mutum ɗaya ya fita ya rage ka ko bai rage ka ba. Ya rage ka, sai dai in kai ne baka sani ba. Ya rage ka domin me? Duk yau mutane, mutumin da ya ce shi fa yau ya bar sanka, a halin a farko yana son ka, yanzu kuma daga baya ya gano cewar ai halinka ya kamata a ce an samu canji a cikin halayenka ko wani hali naka wanda bai kamata a ce gayi ba, ya nusar da kai a ce akan cewar ya kamata wannan hali naka ka gyara, ka nuna ba za ka gyara ba, to dan ya barka ba laifi yayi ba. Kuma wannan mutum ne wanda yake da alƙibla. So don haka da Allah jama'a dai ku yi haƙuri, muna dai ta roƙon ku mu a matsayin mu ƙananu kuma waɗanda suke so su kai wani mataki wanda a duniya za mu iya alfahari da wannan mataki da muka kai. Domin duk mutumin da ya kasance ya zo ya taya ka wajen neman dukiya ko neman wani mataki, matsayi mai muhimmanci wanda a rayuwa zai taimaka maka ba za ka takura ba, ai ina ganin babu kamar wannan mutumi wajen daraja da kima a idanunka. To alhamdulillahi, wannan dai bayanin zan takaita shi a nan gurin. Sannan kuma application ɗin da zan yi magana a kansu, ko kuma in zan yi ƙoƙari insha Allah ajiye muku link ɗinsa a ƙasan description ko kuma comment idan mun samu, to zan yi ƙoƙari in ajiye muku waɗannan application domin ku shiga ku gan su ko kuma ku ɗauko su. Application ne za su yi matuƙar taimaka muku.
Don haka ku ƙoƙarta ku je ku ɗauko wannan application ɗin mai suna Smart Draw, domin shi ne zai raba maka dukkanin wani application da kake da shi, ɓangaren communicate ne ko ɓangaren internet ko ɓangaren music ne da sauran dai games da abubuwa masu kama da haka. Da haka wannan application ne mai matuƙar amfani, ka daure ka yi download ɗinsa domin zai taimaka maka wajen duk bambance wannan application wani irin aiki yake da.
Ko kuma wane irin muhimmanci yake da, ko kuma wane ɓangare ya karkata. Da haka shine wannan application ɗin. Wa wannan kuma shine ɓangaren intanet, zai rufe maka duk wani intanet naka wanda ko da wani ne ya karɓi wayarka yake so ya shiga maka intanet ko kuma wani application wanda baka yarda ba. Ba in dai ka zo nan gurin ka rufe, ma'ana wifi ɗinsa ko kuma ɓangaren network ɗinsa na aiki, ba zai kuma aiki ba har sai in ka buɗe shi. Saboda haka shi ma wannan application ne mai matuƙar amfani, wato Internet Guard, Internet Guard kenan. Insha Allahu wannan application ɗin shi ma yana da matuƙar amfani, ya kamata ka ƙoƙarin samun sa ko ka yi download ɗinsa, saboda me? Zai taimaka maka wajen irin mutane masu karɓar waya, daga sun karɓi wayanka su ce bari su shiga wannan ɓangare domin su ga me ka ajiye ko kuma me kake amfani da. So in ka yi wannan, shi zai baka damar kakkange irin waɗannan mutane masu shishigi domin su ga menene ka yi sirrinka a cikin wayanka. Da haka shi ma ina baku shawara, wannan application zai matuƙar taimaka muku, ku daure ku yi download ɗinsa. Wannan kenan. Sannan kuma akwai gurin da za ka je domin saita shi gaba ɗaya, ka rufe wifi nasa ba tare da ka zo kana yi da ɗaiɗai da ɗaiɗai ba. A'a, gu ɗaya ne za ka je ka rufe wifi ɗinsa gaba ɗaya, yadda daga nan ba za ka dawo kana yi kana ɗauka da ɗaiɗai da ɗaiɗai da ɗaiɗai ba. A'a, lokaci ɗaya za ka rufe wannan guri. Don haka yana da matuƙar amfani wannan application ɗin sosai da sosai, akan ka daure ka je ka ɗauko shi, shi ma zai taimaka maka wajen ɓangaren intanet ɗinka, kuma za ka iya saita ƙarfinsa a ciki duka akwai. Wannan na yi muku a taƙaice ne domin gwaji ko kuma nuni wanda insha Allahu na san za ku fahimta. So da haka ka daure ka je ka ɗauko shi, zai taimaka muku sosai da sosai a wannan application ɗin kenan. Shi ma kuma na tabbatar da cewar zai baka sha'awa kuma zai burge ka. Don haka ina mai baka shawara ko baku shawara, ku je ku ƙoƙari ku ɗauko Internet Guard, domin shi ne a gate ɗin da zai kange maka masu shishigin da baka ba su dama ba. Yauwa, sannan kuma a ƙarshe ga bonus, wanda shine sidebar. Shi ban yi cikakken darasi a kansa ba, amma kuma in ka je ka kunna shi kamar haka, za ka kunna, ma'ana sidebar 3 ɗin ne ko kuma by 1. Insha Allah za ka ga wasu ɗigo-ɗigo guda uku a gefe sun fito maka, gashi can a kamar haka. Da ka kunna shi ka koma free.